Tulumbu ya sa an kama Farfesa Yusuf Usman da nufin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. To ba za a ji tsoron ba. Ko kun san wa ya kamata a kama kuma a ɗaure har abada? Wanda aka kama yana safarar ƙwaya, wanda ya wawushe kuɗaɗen jiharsa, ya sayi kamfanin man fetur kuma yanzu yake amfani da shi wajen talauta 'yan ƙasarsa. Wanda ya zama ɗan koren turawan yamma domin su tafiyar da tattalin arzikin ƙasarsa, lamarin da yake amfanar da mutanensu, shi kuma nasa suke ci gaba da zama cikin talauci da kunci. Wanda yake sayan sababbin jiragen sama da motoci a lokacin da ake kashe talakawa a cikin ƙauyuka ana sace iyalansu. Kuma wanda ya haɗa kai da malaman addini domin a yi amfani da Alkur'ani mai girma a yi musu kamfe, mutumin da aka kama yana safarar miyagun ƙwayoyi. Wannan shi ya kamata a kama kuma a ɗaure har abada. Tulumbu a lokacin Abacha ya ce an matsa masa saboda yana kushe gwamnati, inda ma ya kwashe kayansa suka tsere Turai har suka nemi a sakawa Najeriya takunkumi. Sai gashi a mulkin demokradiyya shi da mukarrabansa kamar Nuhu Ribadu suna hana mutane da 'yan adawa kushe gwamnati da faɗan gaskiya. Misali shine kama Dele Farotimi, Mahdi Shehu da alamar shiryo caje-cajen bogi na Farfesa Yusuf Usman da kuma ƙoƙarin tursasawa Hajiya Naja'atu Muhammad domin ita ma ta yi shiru akan NSA Nuhu Ribadu, wai ita ma za a kai ta kotu. To matsalar kama Farfesa Yusuf Usman, wanda sananne ne wajen adawa da gwamnati, inda ake zarginsa da laifin kashe wasu kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba a shekarun 2016 zuwa 2017, lokacin da yake babban sakatare na hukumar inshora da kiwon lafiya. To a farko dai duk wanda ya yi laifi ya kamata a bincike shi, kuma idan aka same shi da laifi a tuhume shi, sannan a zartar masa da hukunci. Amma na Farfesa Yusuf Usman bita da kulli ne. Waɗannan laifukan da aka ci ana tuhumansa na kashe kusan naira miliyan 90 ba bisa ka'ida ba sun faru ne a shekara 2016 zuwa 2017, wajen shekaru 9 da suka wuce kenan. To kowa dai ya san Farfesa Usman ba ɓoyayyen mutum ba ne ko mugun mutum da za a yi amfani da ƙarfin hukuma wajen kama shi. Kowa ya san Farfesa ya ƙi komawa Amurka ya ci gaba da koyarwa inda yake da tarin lambobin girma kuma ake ganin darajarsa. Kowa ya san Tulumbu ya kewaye kanshi da ɓarayin gwamnati, kuma akwai tarin ɓarayin gwamnati masu yawa da suke sake yanzu suke yawo a cikin Najeriya. Amma shi ne aka yi maza aka kama Farfesa aka garkame shi a kurkuku na Kuje. Saboda haka a bayyane yake wannan kama shin da aka yi ba don komai ba ne saboda yana bayyana laifukan waɗannan mutanen da suke kiran kansu wasu shugabanninmu. Bar mu dan koma baya don mu binciki dalilin da ya sa aka kori shi farfesan daga aikinsa na shugaban wannan hukuma ta inshora. Zuwansa ya samu ana badakalar satan kuɗin marasa lafiya, inda ya gaya wa gwamnati halin da ake ciki akan akwai kuɗaɗe da yake jin sun kai naira biliyan 700 a hannun bankuna da masu karɓan kuɗin inshora daga wajen ma'aikata HMO da tsirarin jama'a da kawai an yi awon gaba da su ana kasuwanci, sai aka ce wai za a yi bincike. Ita kanta gwamnati a lokacin, in ji shi, ta ce ai ita ma tana zargin kuɗaɗen da bata gani ba wajen biliyan 138 ne da take so a bincika kafin zuwansa wannan wajen. To bayan da wasu kujerarsa daga dakatarwar da aka yi mishi, shine aka ce ai gwamnatin tarayya ta saka wasu hukumomi domin su yi binciken waɗannan kuɗaɗen da suka bace. To ina sakamakon? Farfesa fa ya taɓa kai NHIS ƙara kotu inda yake ƙoƙarin nema ma'aikata haƙƙinsu bayan koransu da aka yi, kuma shi ma kanshi ba a bashi haƙƙinsa ba na barin aiki. To kotu ta yanke hukunci a shekara ta 2022 inda ta ce a biya shi haƙƙinsa na naira miliyan 5,780,000 da kuma damage naira miliyan 3,100,000. To fa da aka tashi ɗaukar wannan kuɗaɗen ba a bashi ba, sai aka miƙa wa wani sakataren wannan ma'aikata, wanda shi kuma da aka haɗa baki da shi shikenan sai aka hana a bashi duka haƙƙin nasa shi Farfesa Usman. Sannan kuma ita NHIS sai ta ƙara shigar da ƙara akan cewa wai akwai kuɗin hukumar naira miliyan 1,240,000 da ke hannun shi Farfesa bai bayar ba. To tuni kotu ta gane cewa wannan magana ƙarya ne, ta yi watsi da wannan ƙarar. Sannan kuma da wani batu shi ma wai na mota, shi ma nan ta tabbatar cewa ba haka ba ne. To tambayar a nan ita ce, tun da dama can an je kotu kuma aka wanke shi, sannan hukuma ta shigar da ƙarar naira miliyan 1,240,000 kuɗin da babu hujja, kotu shi ma ta kori wannan ƙara. To me kuma na EFCC za su kama shi akan caje-cajen bogi waɗanda ba su da gaira ba su da dalili? Jira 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 jira. Batun waɗannan ɗaruruwan biliyoyin ba da shi farfesan ya ce sun ɓace, me aka yi a kansu? Sannan waɗannan kama-kaman da ake yi akan mutanen da suke tofa albarkacin bakinsu bisa ga yadda gwamnati take, demokuraɗiyya ne wannan ko mulkin kama karya?
Wanda zai ce shi bai damu ba ko a yabe shi bayan yayi ko kar a yabe shi ko a tsine masa, shi bai damu ba, wannan ba mutum ba ne. Wannan ba mutum ba ne, ya zama dabba, alkhinzir ne. To da shugabanninmu za su yi tunani akan wannan, su ga irin yadda annabawan Allah suke roƙon Allah ya ba su kyakkyawan ambato.
Ai da sun yi ƙoƙarin kyautatawa. Domin duk wanda ya kyautata zaka ji ana ta ambatansa da alkhairi. Zaka ji ana ta yanzu mu ba koyaushe zaka ji ana ta ambatan su Sardauna ba, the founding fathers sun yi wane ne. To da 'yan siyasan mu na yanzu za su ɗauki darasi, musamman musulmin 'yan siyasan mu, su ɗauki wannan darasi daga abin da Annabi Ibrahim ya yi alaihi salatu wassalam, yana roƙon Allah ya ba shi kyakkyawan ambato, da sai su shuka alkhairin da za a yabe su bayan su. Hatta kafirai, wanda duk ya samu matsayi na shugabanci, ƙoƙari yake yi ya zamanto sunansa ba a manta da shi ba, ya yi abin da ba za a manta da shi ba. Kuma ta yaya ne ba za a manta da shi ba? Ya yi abu na kyautatawa, ya yi abu na kyautatawa. Yanzu ga shi irin su Murtala, ba kullum za ka ji ambatansu ake ba, sai a yi ta ambatansa da alkhairi a cikin ma na duniya ɗin kenan. Muna gani a nan cikin tarihi. Amma nawa ne za ka ga sun zo sun yi gwamna, sun yi shekara 8, amma manta ma da su. Wani ma wani yanzu waye zai riƙe sunayen gwamnonin Najeriya a cikin waɗannan shekaru na wanda suka yi? Ko ɗan primary wanda za a yi masa a jarabawa ba zai iya rikewa ba, da yawa an manta da sunansu. Amma su ba su damu da wannan ba, saboda mutuntakarsu son zuciya ya ɓata ta, son zuciya ya dakusar da ita. Amma da za su dawo su ɗauki darasin Alƙur'ani da yanda aka yi tarbiyyarmu a Alƙur'ani, aka nuna mana waɗanda suke su ne fiyayyun halitta annabawa, to sai ya zamanto maimakon a ce in sun je suna ƙoƙarin tara abin duniyar da zai sa su dawwama, idan sun gama gwamna to su dawo senate, in sun zo senate su ta maimaitawa, tunda shi zama ne ba iyaka a nan, su ta maimaitawa har sai ajali ya zo. Da wannan da abin da ya fi kamata su yi, su yi abin da idan sun yi shi, wannan maimaitawar da suke so su yi sai ta zamanto ziyada ce. Amma asalin abin da suka yi sun kyautata don sun bar kyakkyawan suna da kyakkyawan ambato. Wannan kyakkyawan ambaton shine Allah zai sanya su ya zamanto kan cewa sun ci gaba tare da kuma kyakkyawan alkhairi. Amma ina mutum ya ci gaba, kullum ana yi masa Allah ya isa, kullum ana yi masa alatsi ne. Ina amfanin wannan? Ai ɗan arewa babu wanda ba shi da farashi, sai dai in baka samu farashin da ya dace ba. Bi ma'ana zaka iya sayan sa ya sayar maka da wannan gaskiyar tasa da amanar tasa inda zai samu abin duniya. Abin da suka rinka faɗa kenan. Ba zan faɗa muku wanda ya faɗa ba, cikin jagororin siyasar kudu ya faɗi wannan. To abin da ya wajaba 'yan siyasar mu su canza wannan. In aka kuma suna da daman su canza wannan ɗin, saboda Allah ya ba mu yawa, kuma Allah ya ba mu addini. Addinin nan shine izzar mu. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa mu mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu ɗaukaka da addini. Duk inda muka nemi ɗaukaka da wani abu ba da addini ba, Allah zai kaskantar da mu. To su ɗauki wannan ruhin, a ji su a majalisa, a gansu a wajen gwamnati ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista, a gansu sun zamanto sun ba da kyakkyawan misali. Na tsawaita akan wannan saboda wannan abu ne wanda yake muhimmi ya zamanto shine mabuɗin canja siyasar mu. Muna addu'a ga 'yan siyasar mu kan Allah ya gyara su, Allah ya canza su, Allah ya sa su akan alƙibla kyakkyawa, saboda gyaruwar su gyaruwar al'umma ce. Cikin lokaci kankani sai ka ga an gyara al'umma, saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na mulki. Sai a yi ta wa'azi ba a gyara al'umma ba, amma idan aka samu mai mulki na daidai sai ka ga shikenan ya gyara al'umma. Kamar yadda manzon Allah, kamar yadda Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yake faɗa, Allah yana kawar da abu wanda yake na barna da ƙarfin mulki, abin da bai kawar da shi ba da wa'azin Alƙur'ani. Saboda haka shi yasa muke ta maimaita wannan ko muke ta musu addu'a. Allah ya shiryar da su, Allah ya ba mu nagari, wanda kuma muke da su ɗin Allah ya gyara su.
Ranan za a zo da jahannama. Idan an zo da ita, Allah ya ce yawma yatadhakkaru al-insanu fa anna lahu dhikra. Ranan dan adam zai yi lissafin da za ta ƙwace mishi, ina tunanin sa yake, ina dabararsa take. Ya kuli ya laitani qaddamtu li hayati, yana faɗin cewa ya tafiyar da rayuwarsa wato ya tafiyar da rayuwarsa a abubuwan da ba su amfane shi ba. Ka duba bala'in wutan, mala'iku guda 70,000, su 70,000 ke riƙe da jahannama, amma Ka duba yadda Allah ya ka labarin ta, idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Kokari take ta ƙwace a hannun mala'ikun idan ta hango mujirman bayi wanda tuntuna Allah ya mata alƙawarin za su shige ta. Wallahi ƙoƙari take ta ƙwace, suna jin koginta da bala'inta. Wa zafira, suna jin kugin jahannama saboda bala'inta. Malayin ana maganar jahannama ba ka iya fahimtar lissafin ta ko sai an maka wani lissafi da abin da kai kake iya gani ko kuma kake iya filin ɗinsa. To amma a nan sai ce ga hadisin da zai gaya mana menene wannan jahannama. Sai hadisin ya sake zuwa ce kunna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam isami'a wajabatan. Wata rana muna zaune kawai tare da manzon Allah, in ji sahabbai, kawai sai muka ji wani ƙara. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam tadruna ma haza, kun san ƙaran meye wannan? Ƙala sai annabi ya ce, sai shi mai ruwa ya ce qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Ba mu sani ba ya rasulullah, Allah da manzansa shi yafi kowa sani. Qala sai ce hadha hajarun rumiya bihi fi narin, wannan wani dutse ne da aka yi jifa da ita tuntuni cikin wutan jahannama. Munzu 70 kharifan fa huwa yahwi fi nari, tsawon shekara wajen 70 ne aka yi jifa bata fada wutan ba sai yanzu. Hattan taha ila qariha, sai da ta fada cikin zurfin kasan wutan, sai da ta shekara wajen 70 a hanya tana tafiya. Wani yana nuna lissafi 70, so kaga ya wuce tunaninka. Tanajin da Allah ya yi game da wannan wutan ya wuce tunaninka. To saboda haka ya sake cewa manzala ya ce ishtakan naru, kaga wannan misalai ne da zai gwada maka bala'in wutan jahannama. Annabi ya ce ishtakan naru ila rabbiha, wata rana an samu lokacin da wuta ta taba kai ƙara wajen ubangijinta. Faqalat, sai ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, akala ba'dhi ba'dan, wani sashe na ya ci sashe. Mana jahannaman saboda bala'inta ita kanta bata bakkanta ba. La ilaha illallah. Ita kanta bata bakkanta ba, sai da ta kai matakin da tana cin junanta. Fa'azina laha bi nafasain, sai annabi ya ce Ubangiji sai mata izini ta dinga numfashi su biyu. Nafasin fi shita'i, numfashi su ɗaya a lokacin sanyi, wa nafasin fi saifi, da numfashi lokacin zafi. Fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-harri wa ashaddu ma tajiduna min al-zamharir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji tsananin zafin rana, annabi ya ce yana daga cikin hucin jahannama ne. Haka nan tsananin sanyi hucinta ne. Ya kake gin ana rana? In ka je yankin America ko irin Canada, za a ga har tayan mota yana narkewa a kwalta saboda bala'in zafi. Idan sun gane za a irin wannan season din a lokacin ko bayar da sanarwa suke ka a fito aiki rana. Dan in ka fito kai ma za ka yi mutuwa saboda tsabagen zafi. An yi irin wannan ranan a Maiduguri da mutane suka yi ta mutuwa wasu shekarun baya. Tsananin zafi ne mutane suka dinga ji, mutuwa suka yi ta yi. Wannan fa ka duba ka gani huci ne daga cikin hucin wa jahannama, in ji manzo Allah. To a haka wani yake cewa wai malam, wai musulmi ya shiga jahannama ba zai dawoma ba ko? Shi yanzu fatawa yake nema wai tunda ba za a dawoma ba matsala. Shi ya shiga ba matsala. Mu addu'a muke ma Allah ya sa ko ganin ta kan bi. Me za ka yi da kallon jahannama? Ka ji wani ya ce wai rana akwai kallo, kai kana son ka kalli bala'i? Ai mu muna so kawai da an tashi kiyama sai a ce wa ashabi shimali yamini ma ashabil yamin, ga hanyar ku nan ku tafi kawai. Mu kan ma mu kalli jahannama. Saka wannan shi yana so ya tsaya ya kallo ne. To ko me zai kalla wa? Wanda ya zalunce ka da an ƙawatan maka haƙƙinka, to sai me? Ka wuce kai aljanna malam. To malam, wannan abin ya wuce tunanin mai tunani. Idan har sanyin da za mu dinga ji muna ganin, ka duba wani sanyin fa in ana yin shi har mutuwa ana yi. A bagen sanyi baya kashe mutane, zafi bai kashe mutane, da amma fa ka duba gani Wasu lokuta ma kaga mutum ya ɗebo ruwa ya dinga zubawa a kansa ko kankara saboda ya samu wa sassaucin zafin da yake ji, amma daga jahannama ne wannan zafin. To ina ga wanda ya shiga cikinta? Malam, baka da wata juriya da zaka iya jurewa zafin jahannama. Shi yasa Allah ya ce inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Tukuici ne ta azabarta, baka iya jure mata. A nan duniya akwai abubuwan da za a iya maka da yawa kuma ka jure ta. A duniya in dai ba mutuwa dan adam zai yi ba, babu wahalar da dan adam bai iya jure mata. Mutuwa ce kadai dan adam baya jure mata, shikenan zai. Amma in dai wahala ce yana karbanta, ko ba haka ba? To amma wallahi jahannama ba ka da wata juriyar da zaka yi ka iya jure mata. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Suna ihu suna ya Ubangiji ka fitar da mu, za mu canza halayenmu. Sai Allah ya ce musu awalan nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara. Ai too late to cry. Ba mu ba ku lokaci ba da za ku gyara halayenku. Yana mutane wa'azi, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kowa yana abin da ya ga dama. Mutane ba su da maƙiya a duniya sama da wanda suke gaya musu gaskiya. Wannan fa fattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijara. Ku ji tsoron wutan nan. Annabi ne ya tara mutane ya ce kai ku kiyaye, wallahi ku nemi tsarin wuta ko da tsagun dabino ne. Amma sai dai mutane ba su sani ba ne. Manzo Allah ya kalli sahabbai ya ce Allah sarki, da kun san abin da na sani, da kun yi kuka da yawa kun yi dariya kaɗan. Ya ce wallahi da kun san abin da na sani, ba wanda zai iya shiga ɗaki ya kwanta da iyalansa. Daga ranar lissafi ya ƙwace maka. Amma annabi ya ce ba ku sani ba ne, ba ku sani ba ne. Shi yasa za ga manzan Allah da wahala ka ga manzan Allah wai ka zo ka same shi bai taɓa kyalkyacewa da dariya ba, baya kyalkyacewa da dariya, sai dai ya murmushi. Kai ne dai da kake ganin kawai kai ka samu wata, kai hankalinka kwance yake, baka san duk da ake ciki ba, kake abin da ka ga dama. In an ma yi maganar jahannama sai wani ya ce wa ya je ya gano, ya dawo ya zo ya ba da labari. Malam fa ya wuce da kake tunani. To sai mutane su ce a'a, duk yadda aka yi da mutane gafa abin da ake gaya muku mai girma a gaban ku. Mutane sun ɗauki abin kawai kamar wasa ne. To ita kuma matsalar lahirar nan duk wanda ya je bai dawowa ya ba da labari, sai dai kai ka bi shi ka jiyo labarin. Kai ma an ka tafi baka dawowa. Ba shi kenan ba. To saboda haka sai ke cewa to idan muka duba wannan wutan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tana wannan shine daman da aka bata. Wannan hadisi dai wani ya sake ruwaitowa shi dai wancan ya ce dirsu, annabi ya ce dirsul kafir aw nabul kafir mislu uhudin wa ghildu jildin. Eh? Haka ne? Ko na tsallake? Eh? Wa gilzul jildihi masiratu thalathin. Annabi ya ce kaga haƙorin kafiri, wannan haƙorin da kake gani, aw nabu ko fiƙa, wannan fiƙar da kake gani, alkafir na kafiri a wutan jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mislu uhudin, kaman girman dutsen Uhud yake. Ma'ana kan kai tsammanin ka saba wa Allah wai a irin yadda za a saka kenan langa langa haka a jahannama. Hura ka za a yi ka ƙara girma. Kun bayyana? Hura ka za a yi ka ƙara wa? Ka ƙara girma. Allah ya ce kullama nadijat juludun badalna juludan ghayra hali yazuqal azab. Duk sa'ad da aka sa kafiri a jahannama bayan an mai da shi gingime man arne, an bayyana, ya zama ƙato, haƙorin shi kawai zaka lissafa girmansa kamar girman dutsen huɗu, ina ga jikinsa. To idan aka sa shi a jahannama shine jahannama za ta ci da kyau. Sai Allah ya ce duk lokacin da fatan da naman ta zagwanye, Allah ya ce sai mu sake kera sabon jiki sai ci gaba da karɓan gashi. Annabi ya ce to kuma fatan jikin kafiri saboda ɗabagen kaurunta masiratu talatin, tafiyan kwana 3 ne kafin ka isa zuwa ga kashin jikinsa. Mana narka narkan mutane za a gansu Amma wuta ne za ta ci su. Kun bai ji abin da kyau? To saboda haka wannan yana nan kuma zai faru. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Haka ya sake zuwa ya ce ma baina min kibai alkafiri fin nari masiratu thalathata ayyamin lirraqibi almusri. Tsakanin nan kafaɗan kafiri da nan tafiyan kwana 3 ne ga mahayin mai mafi sauri, ga mahayin doki mafi sauri. Game daga nan zuwa ina kenan? Idan mahayin doki ya hau doki wanda ya fi kowa iya gudu zai tafiyan kwana 3, kana tunanin zai kai ina daga nan zuwa ina? A cikin abin hawa wani abin hawa ne za ka yi kwatanta shi da doki? Kai moto. Eh? Mota ya fi doki gudu. Wanda ya da mota da doki. A ce ba a ci gaba ba yanzu. Dan na ji wani kamar yana so ya kira jirgin sama ne. Kai? Mashin ta fi doki gudu ko ba ta fi ba? Har yanzu ita ma ta fi ta gudu. So bari mu ɗauki mashin. Keke ba ta fi doki gudu? Doki ya fi keke ko? Kaga shi bai keke bai ci gaba ba. A shi bai ci gaba ba. So mu ɗauki mashin. Dan shi mashin kaga zai ɗafi doki, zai ɗan ninka doki to biyu ko? Jincen nan ba wancan kowa ba kirin ba. Jincen. So misali ko roba roba, ina roba roba ko? To misali ba ce roba roba. Idan mutum zai je Kaduna zai kwana ɗaya ko? Eh? Ba zai kai kwana ɗaya ba? Ya wato kaji ko Kano ɗaya ba za ka yi kwana ɗaya ba. So, ina ne za mu ce za ka yi kwana ɗaya a kan mashin kawai? Lagos. To wani ya ce, an ce Lagos. So, ka ninka tafiyar Lagos so 3. To shine girman fatan arni a jahannama. Kafin ka taba, kamun wuta ta ci kashinsa, to kaga za ta ci da yawa. An fahimta? Saboda haka kaga shi yasa Allah ya ce wallazina kafaru ila jahannama yuhsharu. Kafirai za a tashi su ne a jahannama. Allah ya kiyaye. Haka ya sake zuwa annabi ya ce yushaku in talat bika muddatu an tara qauman fi aydihim mithlu aznabil baqari yaghduna fi ghadabillahi wa yaruhuna fi sakhatillah. An kusa, an ji manzo Allah, an kusa ka zo ka ga an wayi gari mutane suna riƙe da jila irin ta saniya. Wannan kinaya ce ta bulala. Bulala kenan ko? Jela ta saniya, suna wayan gari cikin fushin Allah, suna tashi kuma cikin fushin Allah, suna kai yammaci cikin fushin Allah, suna wayan gari cikin fushin Allah. To yaya kenan? Suwaye? Idan ka ɗauki wancan hadisin, ɗayan hadisin nan da yake cewa akwai mutanen da annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba. Eh? Wanne ne? Wanda suke riƙe da, yayi magana ya ce, wato ya siffanta irin shugabanni ne azzalamai. Wato wannan hadisin dai a taƙaice kinaya ce ga da azzalamai da za a yi a ƙarshen zamani. Lokacin kiran sallah yayi, to kira mana. Ina mai kiran sallah? Kira mana sallah. Wa yurhuna fi sakhdillah, sun kasance suna wayan gari cikin fushin Allah, su kai yammaci cikin fushin Allah. So da dama malamai sukan faɗa a irin wannan babin game da kinaya ce zuwa ga azzaluman shugabanni wajen zaluntar talakawansu da cutar da su. Domin kashi kaga ana annabi yana ce musu za a kusa, lokaci ya kusa da a samu. To menene alakar wannan hadisin da kuma wannan babin? Alakar shine wannan ɗaya ne daga cikin ayyuka da suke da alaka da makoman kafirai Da masu saban Allah wanda yake da alaka makomansu jahannama ne. Misali, akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai azabtar da masu azabtar da mutane a duniya. Wannan azabtarwan ya kama ta yan kasuwa ne, ta yan siyasa ne, ko ta wasu mutane ne na daban da suka sami iko kan wasu bayin Allah suke azabtar da su. So idan ka lura duk aya ko hadisi da za ka je ka karanto game da zalunci, to sai ka ga kaman hadisin a Najeriya aka ruwaito shi ko kuma aya a Najeriya ta sauka. Saboda ba wani nau'in zalunci da za ka je ka ga ana yi wanda yanzu babu yin shi, ba a yin sa a Najeriya. Ba wani nau'in ta'addanci da za ka je ka ga ana yi a wani guri wanda babu nau'in sa a Najeriya. Ba don kuma sai da kasantuwar cewa mun samu mutane mutanen banza, wanda mutane ne wanda ba al'umma ne a gabansu ba, kansu kawai suka sani, ba sa tunanin girman amanan da ke kansu. Ni fa har faɗa nake cewa duk mutumin da kaga Allah ya hana shi shugabanci a Najeriya, Allah yana son shi ne. Saboda wata ƙasa ce kawai Allah da ya riga ya gina ta da jarabta tun daga kusan farkonta har zuwa yanzu cikin jarabawa ake. Sannan babban abin bakin ciki, mutanen da ke cikinta ba ma su shirya gyarawa ko canzawa ba. Kai babban ma abin da ke bada tsoro, mutumin da zaka gan shi a jiya mai ƙoƙarin a gyara ne, kuma yau sai a wayi gari da shi kuma ake damawa a yau wajen cutan al'umma. Ba haka ba ne? To shi yasa ba mu da wata mafita sama da mu koma mu dukufa ka'in da na'in wajen mu nemi mafita. Kai ka nemi mafita wajen Allah, ka yi addu'a kuma Allah ta'ala ya kare ka daga zaluncin azzalumai. Amma fa mutum maganan gyara ba a shirya ba. Kuma shi Allah bai alƙawarin sakowa daga mala'iku daga sama su gyara ba. So malam, wace dare ne jemage bai gani ba? Kuma wace kalan yaudara ce da ƙarya wanda ɗan Najeriya bai santa ba yanzu? Babu. To me kake jira yanzu? Wace hanya kake bi don ka gyara? Duk wanda ma kake ganin zai taso a yanzu da wata maganan a da za mu zo mu ceto Najeriya daga halin da ke duk fata da ne ta dadda mu je. Su ma ɗin wayancan mutanen da suke tasowa suke so, su ma azzalumai ne. Ba wanda ba a tuhuma da zalunci da kuma babakere da duk wani abin da kake samu ko cutan talaka. Kai ni fa ba zan yadda da cewa Najeriya ta gyara ba sai ran da na fahimci cewa an nemo wani mutumin da bai taɓa shugabanci ba a Najeriya ga kama ludayin shi. Amma duk wanda za a ɗauko a kawo, za a ga da ya taɓa shugabanci, me ya taɓa yi? Sai dai a yi ƙarya a munafinci cewa ya taɓa abin kirki, amma bai yi ba. Sannan Najeriya daga cikin jarabawa mu yau da za a samu mutum ɗaya ce za a gyara ko, to duk kowa kuma sai ya haɗu a kansa ya yaƙe shi. Ba haka ba ne? Sai ya yaƙe shi. To sai ka rasa wace irin mutane ne Allah ya a wannan ƙasar. Zalunci ko ta kowane fuska za ka samu gashi nan. Shugabanni ne, kuma shugabannin mafi yawancin na banzan sai Allah ya tara mana arewa. Ka duba tsawon lokacin da Allah ya ba muna mulki, amma har yau ba za ka ɗaga abu ƙwaya ɗaya arewacin Najeriya da ce gashi wanda gashi na ci gaba ne ba, babu. Duk tsawon lokacin da muke mulki kullum baya muke komawa. Duk wanda ma ya taso yanzu yana neman shugabanci, ka tambaye shi me ya baya, inda daga arewa yake. Amma su 'yan kudu fa babu wani mulki da za su samu face sai kaga achievement da za su kawo a yankin su. Mu mun fi ƙwarewa wajen zalunci, sai ƙirƙiro hanyoyi da za a saci kuɗaɗe, sun san shi. Amma ba dan wai a taimaki al'umma kan talaka ba. Zalunci. Annabi ya ce za ku zo ku ga wannan lokacin. Mutum ɗaya ne wanda ya tashi a ƙasar da ya fara ƙoƙarin gani ya zai ya taimaki arewa, shi ma ɗin ba a bar shi ba, shi ne Yar'adua. Ba shi ya fara jawo kogin wannan ba. Wutar lantarkin Najeriya ka kalle ta, ko wajen ba ko sharewa ba ba.
Tun lokacin Obasanjo ake fitar da ma, wato matsalar ƙasar nan shine problem ɗin ƙasar shine source of income ɗin abincin wasu. In aka zo aka ba da titi ba za a yi ba, saboda wai idan aka yi titin mutane sun daina samun abin da za su ci. Da haka idan aka zo aka ba da titi ko sai wani ya zo ya faffasa ya zuba duwatsu, saboda kwana 2 ta lalace a sake ba da wani kuɗin. Ba haka ba ne? Wannan sai arewa. Mutane da yawa sun zo suna ta blaming ɗin Tinubu, ya zo ya kasa ƙarasa hanyar Abuja zuwa Kaduna. Ka zan ba ni ba kare ni shi nake ba, amma kusa da kuka samu me yasa ba ku yi ba? Na ku me yasa bai yi ba? Shekara 8 yayi kuma hanya Abuja zuwa Kaduna ya kasa karasawa. Shugabannin da Allah ya ba mu ke. Arewa ba wutar lantarki, arewa ba tsaro, arewa ba kaza. To kuma duk gaba ɗaya mun haɗu mun lafke waje ne, ba mai tunanin ya za a kwato yankin, babu. Kai malam, in arewa ta san me take ba dan kudu ke mulki ba, ko daga Isra'ila mutum ya zo yana mulki, ko in kun san me kuke za ku gyara yankin. Shine maganar gaskiya, tunda magana ne ta doka ta tsara mulki. Su ma dan ba da dokokin mulkin suke gyara yankin su. Mu fa an bama da rigimar siyasa ne, da rigimar sarakuna, amma su suna can sun gina yankin su, sun gina komai. Mu muna nan mun lalace muna ta shirin. Sai batun maganar lissafin 2027, wa zai zama gwamna, wa zai zama kaza, ba wani maganan ajandan ya zama haɗa kai arewa ta gyaru, babu. Wannan ita ce lissafin mu. Allah ya datar da mu. To haka za mu tsaya a nan saboda kasantuwar lokaci ya gabato, muna da bako.